الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Jiya mun tsaya daidai inda babban ɗan saƙon Annabi Suleiman, Huda Suleiman, kamar ba manta sunan shi ba ne. Eh? Mene sunan shi? Eh?
Yakuru. Yakuru.
Eh? Ya aguru. Ya aguru ne. Amma na ji ya kamata na biki ne ko? Na Suleiman. Ɗan saƙon Annabi Suleiman, ɗan jaridar sa mai kula da harkokin waje kuma da kula da harkokin water board, shi ne ya akuri. Ya akuri ya ɗauki takarda daga Suleiman. Abin da ke cikin takardar shi ne limanin takardar daga bawan Allah, annabin Allah Suleiman, zuwa ga mai mulki Asba'i Bilkisu. Muna sanar da ku abin da ke cikin takardar: innahu min Suleiman wa innahu marhubuhu. Abin da wasiƙa ta kunsa: Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunan Allah mai rahama mai jin Allah ta tu alaina. Kar ku girman kai gare mu, domin musulmi ko kula da wanda ya karanta. Ya yarba sai Bilkisu da ta ga wannan takarda, ba wai wani ne ya sallama ya kawo ta ofis, aka biyo dalla-dalla, aka biyo diddigi, aka ce to ga wasiƙa, sakatare ya duba, sakatare ya duba, aka buga stamp, aka warware ta, aka duba abin da ke ciki, aka kai masa ba. A'a, kai tsaye ne daga inda annabin Allah Suleiman ya rubuta, kai tsaye ya ba ɗan saƙon da kai tsaye ya je Bilkisu tana tsakiyar gabatar da majalisa, ya jefa takardar a kan cinyarta. Kafin takardar ta sauka a cinyarta, shi kuma ya riga ya kawo. Takardar da ta zo ta sauka a cinyarta, ta ɗaga kai ba ta ga komai ba sama da ƙasa. Kuma ga shi dama saman a rufe take, ko ina an sa security, amma wasiƙar ta keta rumfan da ke sama, ta keta duk wani shamaki, ta faɗa a tsakiyar cinyarta. A tsakiyar cinyar Bilkisu. Sai ta ce, ya ayyar malau, ya ku wannan jama'a nawa, duk da hakikin hamza sai na kusa misali, da ƙarfi harawan shi aliyai, fi ardi ma kuntu qa'idatan amr. Wani shawara iya mu cikin alamar. Ma kuntu qa'idatan amran, ban zama zan yanke kowane irin shawara ba a tashi shirin jini sai kowa ya zo. To tunda kowa na nan, menene ya kamata mu yi? Ga wata wasiƙa, ga yadda abin da ke ciki, ga abin da ke ciki. Amma yanzu ina neman shawara. Tsari shugaban sojojin ƙasar isasshe wanda yake gani ya rubu ya tsara da kasan shi soja, shi abin da ya sani zai kalli me nauyin makaman shi, me yawan dakarun da yake da shi, kuma wata gwamnati da za ta tsokane su me take da shi. Yanzu Bilkisu, sojojin Bilkisu suna ganin duk duniya ba wanda ya kai tanadinsa, Ba wanda ya kai sojoji, ba wanda ya kai yawan makaman. Kowace ƙasa, idan ƙasa tana da a wata ƙasa tana da soja 100,000, to su suna da 20,000. In wata ƙasa tana da soja miliyan 1, su suna da miliyan 2. Da akwai ƙasar da take da soja 100,000, su suna da miliyan 10. To za su kawai shawarar da ya yanke, sai suka ce namu wuri kuwa ƙarfi da mu muna da ƙarfin soja. Wa wuri ba su shi, kuma sojojinmu ba sa shafa. Ba a shafa mana sojojin duk inda muka tunkara sai mun karya. In dai maganar wai a je a yaƙi ko a yi gaba da gaba a yi duka, ko yawan sojoji ko nau'in makamai ko waɗansu abubuwa, to kan ji ba. Mu muna da komai da muka tanada. Amma duk da yawan sojan da muke da shi, duk da makaman da muke da shi, to mu ba za mu ce komai ba, wala mun gide. Me kika gani? Ban ma za ta murina. Ki duba me za ki ce idan yaƙi yaƙi, duk abin da kika ce za ki. Sai ta shiru ta nasu. Ƙara sai ta ce, lallai na yarda muna da makamai, na yarda muna da ƙarfi, na yarda muna da tsari, na yarda muna da kaza, na yarda muna da kaza. Amma duk waɗannan abubuwan da muke da shi, a innan muluka, waɗannan sarakuna da za ta faɗi ƙaryata, in suka shiga gari aka bari aka buga da su, za a aka zuwa ɓata garin su, sai tarihi rusa gari su. Ni ina da tarihin yaƙi tun daga mahaifina, tun da dama ƴar masarauta ce. Irin wannan tarihin da na karanta, ire-iren waɗannan masu ɗauko wasiƙa gatsa su jeho, to duk tanadin da kuke da shi su sun riga sun sani, ko kuma ba ku san yawan tanadin su ba. Abin duk da muke da shi sun bincika sun gano. Ka dama ƙudu da ya faɗi nauyin abin da suke da shi ko? Sai su ma da ya dariya ya gane sauransu. Don haka waje za su mai da a'izzat ala mafiya izzan ƙasar a zillatar su koma makaskanta. Wata za ka yi ku Allah. Musulatul kitab masu aiko wasiƙar nan kasa ba tare da sun bi protocol ba. To lallai idan har aka biye ta tasu, abin da zai faru suka shigo za su yi kace-kace da gari ne. Duk wani mai mulki ya koma makankaci, duk wani mai kuɗi ya koma matalauci. Haka suke aikatawa. Amma ni abin da nake gani, wa inni mursilat ilayhim bi hadiyati, zan aika musu da wata kyauta, fa naziratun in ga bi ma yarji'ul mursalun, da menene yan aikin za su karɓa, min kabul ladiyata za su karɓi kyauta, auren da ko za su juyar. In kana malika, shi Sulaimanin nan, in na aika da kyauta, in sarki ne kabala zai karɓa, aw nabiyan, in ko annabi ne lai kabala ba zai karɓa ba. Wa asalin zai ji mata sai ta tsari Bilkisu ba ta wasa ce ba, sai ta yi wani tsari, sai ta samu yara maza yan shekara bakwai bakwai guda 500,000, a guda 500,000. Yara mata yan shekara bakwai, guda yan shekara bakwai bakwai guda 500,000. Kaga daidai da daidai ko? Na ga wani ya rubuta cewa dubu dubu ne. Yara mata dubu, yara maza dubu, amma dukkan su ba su kai shekara 10 ba. Ko kuma ma dai in kaga kisoshin suna saɓani, ko sun kai shekara 10 ba sun ci 11 ba. Sai ta yi musu tsari. Yara mazan sai aka sa musu rigunan mata. Duk yadda mace take ado sai aka yi musu tsari kawai a matsayin 'yan mata. Yara matan sai aka yi musu tsari a matsayin maza. Sai aka koya ma yara maza karairayan hanci da lankwasa hanci irin na yara mata. Sai aka koya wa yara matan Yin magana da kausasawa, tafiya da kauri kamar na maza. Aka yi training ɗinsu. Kowanne duk wanda aka ga bai iya ba sai a canza shi. Sai ta sa kamsu ne a labinatin min zahab. Ta sa aka tura mata tubal. An gane tubal kila. Eh? Na ai ba mata da duk mun san tubal. To ga wanda bai gane ba, mu a nan ƙasar Hausa, Afirka da dai ma dukkan yankin Afirka a da shekarun da suka daɗe irin shekara 60, 50 da wani abu. To mu muna ginin ɗakunan mu ne a ƙauyuka da tubali. Tubalin kuma na ƙasa. Mulmula wani ƙasa ake curi-curi ana ajiyewa. Sai a ɗora nan, a ɗora nan, a Allah ji kan malam shi wani. A ɗora nan, a ɗora nan sai a yi wannan ginin. To shi ne tubali. Na san ma da yawa har yanzu ƙasashen Afirka sun fahimci me tubali. Amma kuma na lura ma ko Saudiya waɗansu gine-gine da aka suka rubuta da larabci cewa tubali. To amma abin da ke faruwa akwai bambanci ne tsakanin tubalin wuri da tubalin wuri. Amma dai tubali. In na ce bulo daban yake, tubali daban yake. To tubali sai ta sa aka yi mata tubali, tubali na ɗanyen azurfa guda 500. Watajan aka yi wani rawani mukallalatun bin jawhar wanda aka kewaye shi da jawhar, wato hulan da za a sa mata rawani wani kore. Wafi latin da azurfa shi ma sai aka yi wannan kambin na ɗanyen azurfa da zinare. Wa an tabsuda min mawlidihi ila tis'ati farasiya midana. Sai ta sanya shi yadda za a jera shi gefe da gefe ya kai kamar mil 9. Wa an yamanu haula wahida, a gefe da gefe sai aka gina wata katanga musharrafan an ɗan ɗaga ta min zahabin na azurfa wal filatin da zinare, an ɗaga ta kamar daidai ƙirjin mutumin da ba dogo sosai ba. Wa an yuta bi a san tawafi ba ɗauke kamar na sauka ko. Wata da muka nuna min jawari wa muskan wa ambar, aka samu turaren almiski, aka zo da turaren ambar wa gairi wajensa ma'a rasula tare da ɗan aiki bi kitabi. Ina fatan an ɗan ji na tafi ita da su. Ga yadda abin yake. Wa asu yadda labarin yake tafsirin tilkal qissati yadda yake sai anna Bilqis, sarki Bilqis amadat ila 500 gulam. Sai wato ta dogara da waɗansu yara guda 500 maza, mata guda 500. Fa albasat jawari bin nisa'il ilman, aka sanya wa yara maza adon 'yan mata, aka sa musu 'yan kunne, aka sa musu awarwaro, aka sa musu ɗan hanci, aka sa musu fankeke da bazan, aka shafa komai, aka gyara su, aka yi musu dai duk abin da mace za ta fito a ce ta kai. Aka biya su wa mantiqun, aka koya musu magana irin na yara mata. Wa albasar girma libasin jawari, sai aka san ma yara maza da yara matan riguna, riga da wando da hula, da riga da wando da hula, aka gyara musu idanunansu ba tozali, aka sa musu wato irin abin da suke sawa a ƙasan su can na maza. Wa fi alaƙin a wuyayen sai aka sa musu wani a ɗaukar zahabi, wani wato abin wuya na azurfa. Wa fi azani kunnuwansu a ƙara'i da wato washin nukan Wasu afin bi anwarin jawai dukkan da nau'o'i na kawai. Wa amalar jawari, sai ta ɗauki yara mata alaƙar duniya ta farsa yara mata, sai aka ɗora su a kan godiya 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 guda 500. Wa girmanin yara maza sai aka ɗora su alaƙar duniya ta jirzauni a kan doki jirzauni. Ala kullu farasin sirri, kowane doki an sa masa sirri na azurfa. Wani sa'un bin jawari, an masa ɗaure da jona da jawari. Wa adashiyatu dibai, wato da irin wani mulmuli na dibai. Ba a san ɗaya da zana minka wato kowane da suka yi na azurfa. Wata da rawani kan bi muka zara abin ɗaure bidur da abin da ya kudu. Wa arsalat, ta aika bil misk da almisk wal amba da amba wal ud da ud da turare. To sai ta masa wani irin gurin hudawa, sai aka huda shi ta gefe, amma sai aka daidai huɗu in Allah ya sa kana da ilimi za a gano inda aka huɗu. Da aka yi huɗu sai aka gwada kuɗa, sai aka waye, sai aka sa a hudun gol, sai aka shafe ƙofar da allurar da za ta shiga. In kana da ilimi ne kawai za a gane, amma sai aka manna allurar da gefe, sai aka rubutu cewa mai ilimi ya nuna mana inda za a zira wannan zara, kuma ba wanda zai iya zirawa sai ya mace mai ilimi, amma sai aka bar abin a hannun maza. Yaran fiya biyar samina, sai aka sanya wata akula samina gaire masu watan ba a huda ba, wa hazzatin da zane shine mu'awwalatin sa'adi, an rataya shi a gefen ramu. Wani an rajula min ashrafi qaumiha, sai ta kira wani mutum cikin manyan mutanen ta, yuqalu lahu Manzur ibn Amr, ana ce mana Manzur dan Amr, amma su sai idan wasu suna na gefe, an gane su ko da huda a fiye duk wannan abin da ake yi, ya akuru yana kai a biyar na gefen shi, ya akuru na kallo wurin maƙila rijala. Sai ta ce mishi, to ka ga fa waɗannan ƴan matan maza ne, waɗannan ƴan mazan mata ne, wannan abun ga yadda ake a gudan, amma a cikin yaran nan matan akwai wanda aka koya mata yadda za a guda, amma yanzu ta tashi daga maza, ta tashi daga mata tana cikin maza. Ka lura, idan an je in annabin Allah ne zai gano ka, in ba annabin Allah ba ne ba zai gano ka ba, za mu ci da yayi. Fa'idawa yana gani, aka yi mata alama, aka ce kaga a cikin mara kaga wancan, to mace ce, ita ne kawai ta san abin da aka yi, ita ne za ta iya zurawa ta fitar da shi, amma duk duniya ba wanda zai iya ita, ita ne kawai aka yi training ɗinta. Jafuru yana gani wannan mai ilai rijala min ƙauniya, aka haɗa shi da wani, shi wannan Munzir ibn Amr, shi mutum ne mai ƙarfin hankali, kuma mutum ne mai matsakaicin shekaru, ɗan shekara 47. Sai aka haɗa shi da waɗansu mutane mun ƙauniya a sabu akalin masu hankali wa ra'ayin da cikakken tunani. Sai da aka zaɓo na tsatsun mutane a birnin Bilki masu hankali, aka ɗauki wani ƙwararre mai hankali cikin su, sai aka ce to kai ne za ka jagoranci su. Wata sabat ma'al wajen kitaba, sai aka rubuta wa shi Munzir wata wasiƙa daga kurfiya biyar. A cikin wasiƙa sai aka ce mishi yara maza guda kaza ne, amma an maida su yara mata, yara mata guda kaza ne, amma an maida su yara maza. A cikinsu mai lamba kaza A cikin maza mai siffar maza ita ce za ta iya tafiya da wannan tubalin da kuma sa zare a ƙofar da ake nema. Ka lura da kyau, da sun kasa, to kai ka miƙe ka ce ina wani, to ita wancan ne za ta amsa. In ta amsa, to ita za ta zo ta buɗe. Kuma a cikin mun sa abubuwan da muka sa a ciki, akwai tubali 500 na azurfa, akwai rawani na zinare da jawari, akwai ambar, akwai kaza, akwai kaza, duk aka rubuta a cikin wannan wasiƙa. Wa qalat in kunta nabiya, da aka rubuta sai aka ce in kai annabi wannan yin wa safa alwasafa, mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza. To in kai annabi ka bar rubuta wasiƙa ne zuwa Annabi Sulaiman. Muna da yara maza guda 500, muna da yara mata guda 500, muna da kaza, muna da kaza, muna da kaza, muna da wani abu mai kaza, akwai gurin da ake buɗe shi. In kai annabi ne, a cikin yara mazan nan akwai wanda zai iya buɗewa. To in kai annabi ne, ka zo ka bambance mana, ka fito mana da komai fili. Wa akbarna bima fi buƙatar, ka ba mu labarin abin da ke cikin wancan a hukka namu, kabar an tafta kafin ka buɗe wani abin da muka yimƙe shi, ka ba mu labari. Wa saka mu kuma ka ba mu labarin ramin da wannan kibiyar za ta shiga. Mun sauya wa da kan fili za ka shigar da cikin da min gairi ilaji, ba tare da an yi wahala ba. Min gairi ilaji sai su wala jin. Ba na son wani mutum ko aljani ya zo ya abu, kai ne nake so in kai annabi ne in gani. Wa amaran Bilkisu bilma, Bilkisu zai ta umarci waɗannan yara. Kala ta ce in kallaftu Sulaimana, za a nan Sulaimana ya magana da ku, fa kallimu bi kalamin fi tani, ku yara maza, duk yaro namiji idan Annabi Sulaimana ya magana to koma ya magana mata. Kaga nan a ina ganin su auduwa za su shigo kenan, sai sun yi mana training ɗin yara, za su yi amfani yau ko za kuna horon su, yau za su wani amfani. Saboda haka zo su yi mana training ɗin yara yadda za su iya karairaya da zallan kushewa da ƴan maganganun da ake tuna wa za mu iya ba.
Allah ya ƙara lafiya.
Idan kallamu Sulaiman fa kallimu bi kalamin fi tarihi wata nasu da shi kalamun nisa, su riƙa magana irin na mata da karairaya irin na mata da duk wani al'amari irin na mata. Wa amaran jawari, ta ce ma yara maza an yi kalmu bi kalamun fi yara mata, ko kuma yara mata idan ya zo ya yi magana da ku, ku riƙa mushi magana irin na maza. Kada ku yadda ku magana mata, ku fito cikin magana mazaje. Maimakon ƙawana ka ce abokina, kaga za a canza zuri ko? Sun makultu lirasu, sannan muka ce wa manzan unzur ila rajulin idza dakala alayhi, ku kalli wannan mutumin in kun shiga wajen shi, fa in nazara ilaykum nazara fi garb, idan kuka shiga ya tare ku da fushi, ba za a ɗau mulki a sarki ne ku da ko za mu ci wani. In dai ya tare ku da fushi, to za mu gama. Ashe ɗan uwa, gaba ɗayan fushi ba harka ne na samun nasara. Wani mutum ya ce ya Rasulullahi ausi, ya Rasulullahi zan shiga duniya in zauna zan yi addini, yi mu wasiya. Ya ce za ka gara kar ka yi fushi. Ya ce a na ce ka yi mu wasiya. Ya ce kar ka yi fushi, fushi bala'i ne. So uku ya ce kar ka yi fushi, idan ba ka yi fushi ba za ka mallaki al'amarin mutane. In ka zama mai fushi, kowanne aka taɓa ka fushi ba mai daraja a gaban ka, ba za ka zama. In ya kalle ku da fushi, to fa'alam annahu malak la yuhawi lakum munzira ana abu alai ku masa sauƙi hali kawai ku ƙyale mu ku dawo za mu fasa su.
Wa in ra'aita rajula, amma in kuka san da mutumi ne bashasha, mai sakin fuska, latifan, mai taushin sasanni, ba lam annahu nabi annabi. Ya Allah ya gaya manzo Allah, law kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik. Da kana da kaushi, mai kaushin zama, da kowa ya mutu. Saboda haka wallahi kana jagora, kar ka zama mutum mai fushi, mai yawan fushi, mai tsaurara wa mutane. Kowa ka riƙa gani shi a banza sai kai ne kawai. Fara fa kafa qawlu wa raddal jawab fa talaqa rasul bil hadaya. To yanzu an gama shiri. Ana gama shiri sai wannan ɗan sako ya tashi daga wajen Bilkisu ya nufi inda Annabi Suleiman yake. Sai ɗan jaridar Annabi Suleiman waye kenan? Yaƙub, shi ma sai ya taso wa kamar mutum ya taso a guje irin Suleiman zuwa Annabi Suleiman. Yana ganin shi, Annabi Suleiman ya ce a je majalisa. Ga Yakubu nan ya dawo, akwai labari. Haka wani kamar gaba ɗaya ya zo ya baje ma Annabi Suleiman labari tsaf. Ba mara Suleiman jin da ya ce to akwai tubalin zinare guda nawa? Ya ce guda 100, guda dubu dubu ta za a kai. Amma daga ƙarshe ta ƙara ta ce a je a sa tubalin guda 5,000 5,000. In an je a kawo maka kyauta. Sai Annabi Suleiman ya ce ma ina aljanu, ina shaidanu, ina ƙwararrun magina, maza maza ku tashi. Ku je ku mun tubalin zinare da na azurfa. Wa fa'alu amrun bi amali midan bi idan ya ce ku je daga nan ina son a shimfiɗa zinare da azurfa a yi katanga da ita, a zuba ya zama tsaban kanta sai an yi kilomita 9. Allah zan da ya nuna mata iyakarta. Kaga duk abin da take gadara da shi, Allah ya ɓace ko bai ɓace ba? Mil 9 ba. Abin da suka zama duk bai wuce faɗin gurin ɗan tsakanin nan ba zai ci. Ba zai iya rufe nan gurin da muke ba. Saboda haka mil 9. Aka ce kai ba mil 9 ba ne. Wa amarahum bi amalil midan bi qidar 9 farasi'a. Ai an ce su yi farsahi 9 wajen kilomita 90 da wani abu. Aka ce a je a samu. Kuma ko ina da katanga ba, an yi jakin baban gidan da nan da nan. An ɗaga. Wa an yi kurta biyu na bin zabi a sa tubali na azurfa wani gidan su zinare. Sai aka kira huda huda. Nata guda nawa ne? Ya ce guda 500. Da aka zo waje aka ce to duk da aka gama, sai Annabi Suleiman ya ce to ku nemi fili gwargwadon yawan nata. In an cika raman kilo an yi rabin tafiya, to sai ku nemi wani guri kamar yawan abin da ta aiko a kawo mu, sai ku kwashe ku bashi ba ku bashi a fili. Tilka labinatin lati ma'a wa an yi amul wannan mizan haidan mushrifa. A gefen kowanne an yi jakin baba gida, shine haidan katanga mushrifa daga min zahabu na azurfa wal fiddatin da dinari. Wa fa'alu nan take kafin wani lokaci sun makama Suleiman. Sannan Annabi Suleiman ya duba ya ce kuma ya sa wa aljanu da shaidan. Nan da nan an ciro alli da gwalagwalai a ƙasar ruwan teku. Sannan Annabi Suleiman sai ya ce a nemo bareyi da dukkan dabbobi masu kyau a saman a sarari. Aka nemo su, ake ya ce ku je ku zo mun da ƙananan ƴaƴan, ƙananan ƴaƴan masu kyau. Kowane aka zo Annabi Suleiman shi ya shafi kansa, ya koshi, ba zai yi kuka ba, zai ta daga inda yake ba. Sai aka jera su. Sai aka ce a je a nemo dabbobin ruwa, su ma masu zane, masu kyau, su ma a zo a jefa su. Aka ce ma ‘yan ruwa, ‘yan ruwa da ka sani, su ma su kawo ‘ya'yansu masu talau-talau. Su ma su kai mulki, mulki ba kyau. Wato, in ka taɓa mai mulki sai ya ga iyakanka. An taɓa masu mulki. Su Kuma duk a zo a zuba su a gurin. A sani masu kyau. Wakalu suka ce ya nabiyullah, ra'ayina fil bahri kaza, ra'ayina fil bahri kaza, a kogi kaza mun ga waɗansu dabbobi mu kusa da fatin alwan a cikin ruwa ne, a kogi kaza mun ga dabbobi iri kaza, a kogi kaza a duniya mun ga dabbobi kaza, sai ce a ji a zo da su. A kogi kaza aka kura duniya. Ka san abin da za a gani a rafukan wasu ƙasar daban suke da na wasu ƙasar. Muna Afirka ma talauci ya sa duk mun cinye dabbobi. Dole sai ka je wani gurin sai ga dabbar ruwa. Wallahi ka ga wani dabban na tsaya ruwa sai ka ce iblis, kuma halittar dabba ne kawai. Na فقالوا نبي الله رأينا في ذلك كذا دواب مختلفة ألوانها لها أجنحة وأعراف ونواسي. A wani guri mun ga waɗansu fuffuken zane, jikinsu zane, bakinsu zane, ƙamborin ƙafansu ma abun kallo ne. Ƙala alayya biya, Annabi Sulaiman ya ce a kawo musu da su, Allah ya taimaki mai mulki. Fa atau biya, nan take aka zo da su. Ƙala shi duwa yaminin midan wa shimal, ya ce a ɗaɗɗaure su dama da hagu. Wa ƙala lijin, ya ce mu aljannu alayya bi auladikum, ku zo mun da 'ya'yan aljannu. Wannan san kar a ɓoye su, a ajiye su su fito fili ko ina a gansu. ‘Ya'yan aljannu. Fahimta ma minu kalkun kasira. Annabi Sulaiman ya sa aka tara halitta iri ba kamun ala yaminil midan wa shimal. Aka sanya su dama da hagu. Kuma ƙara Sulaiman fi majalisi ala sariri. Sannan Annabi Sulaiman kuma ya sa aka shirya wata majalisa. Ya zo ya zauna. Wala arba'ata alafu kursiyu. Aka sa kujeru guda 40,000. Ala yamini dama wa ala shimali dama da hagu. Wa amara jinni, ya umarci aljannu wal insu da mutane wa shayatin da shedanu wal wuhush da namun daji wasu ba'i da zakuna wa ɗayar da tsuntsaye fasdafu suka kewaye gurin. Ita ba ta kewaye gurin da sojoji ne ba. To shi ya sa aljannu da shedanu da zakuna da kuraye da damusa suka kewaye gurin. Can mutane ne da takuba da masu ko, to nan zaki ne da damusa da zaki da kuraye su suke kewaye da gurin. In ka matsa su ce kaga za a yi gama da kai kenan. Kaga abu ya lalace. Kaga mai wani soja ya zare ma ido, zaki ne zai buɗe ido. Kai, mulki mulki ne. Wasu ba fasɗafuwara an yamini wa shimal. Falamma da lalƙawu min al-midani, yayin da ‘yan aiken Bilkisu suka kusanto, wa nazaru ila mulki Suleiman, suka kalli mulkin Annabi Suleiman, ra'au da wabun lati lam yaraw muslaha, suka ga kai ba su taba ganin irin wannan abun ba. To nan wai ko sun bata ne, amma an sanya waɗansu mutane irinsu sun tare su. Annabi Sulaiman ya ce in kun je ku tare su da sakin fuska da girmamawa, ku faɗi kalamomi na girmamawa ga shugabansu, kar ku yarda ku tuno mu, a ku kalli mulkin su. Shi ma nan aka samu masu sauƙi sauƙin hali aka tura irin su Sayyidina Usman, ba tura irin su Sayyidina Umar ba ko, aka tura su irin su Sayyidina Ali. Barkan ku da zuwa, kai kun zo lafiya, sannun ku da zuwa, sannun ku da zuwa. Kai ya shugaban ƙasa Bilkisu, ai muna jin mulkin ta, wai wai wai, ai babba ce Bilkisu. Sai suka ji daɗi. Ce to amma kuma an turo mu ne wajen wani Annabi Suleiman. Eh, ai nan shi ne, ai shi ne anan ce, ai nan kun fara zuwa ban daga nan ne za mu sami wajen kilomita 100. Kilomita nawa? Ai ba mu ma zo ba ce, a wannan ai duk kun fara gani ne. An mu muka da za mu gudu ga zaki, ai zakunan ma taron ku suka zo yi, ya turo su ne su tare ku. Ya yi mulki. Ta kai na magana mulkin Bilkisu kuma. Na suna cikin tafiya, Cikin wannan gurin matafiya ra'awar dawabin lati zan yi musu da suka ga dabbobin ba su taɓa gani ba a turs alal libiratin zaɓi wal filatin, sai suka ga abin da aka aiko su da shi don su kawo wai wani abu ne na girma, sai suka da shi ne ma aka yi kwalta da za a taka. Kwalta ɗin takawan kawai, wannan zinaren azurfan da a ƙasarsu ba kowa yake gani ba, to yau za su taka shi a ƙasa ne kawai. Kwalta ne shi ne tsakon kwalta ɗin. Ta ƙasarar alayhin an fi son suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya, kai suka ga abin ya wuce hankalinsu. Sai babban ya ga wani fili an bari, kai to tun daga can fa taka ake, kuma wannan abin na nuna shi ake taka. Yanzu ga wani fili, anya in muka je ga wannan ba za a ce sace mu muka sace ba. Sai ɗaya ce gaskiya mu gwada ne muka da suka gwada sai suka ga daidai da abin da suka ɗauko, a ce wallahi nan za mu bashi. A'a, ai muna zuwa za a ce mu muka sace wannan fili. Kaga hikima irin da Annabi Sulaiman, sai suka bashi a gurin. To me za su kai kyautar? Ba abin da za su kai. Bi zalikal maru walamma nazaru ila shiyaɗi, yayin da suka ga shedanu, suka ga aljannu, ga zakuna, ga kuraye, ga damusa, damusoshi ko jamu kenan, alahum mara'u, kai sai kowanne ya firgita, kowa sai manta inda yake, wa fasaku suka firgice. Fa qala lahum shayatin, sai shaɗanu suka ce musu barkan ku da zuwa, barkan ku da zuwa, sannun ku da zuwa. Suka kasa amsa, kar ku damu, jawo ku wuce kawai, kuna cikin aminci, ai mai gidan Musulmanu ne ya tsaye da muna, jawo ku wuce. La ba'asa alaikum, ba abin da zai same ku. Wa kanu yamuruna ala karadisil insu wal jinni wal wuhushi wa ɗaya, suna wucewa akan karadis, manya-manyan shugabannin mutane, manya-manyan shugabannin aljannu da shedanu da manya-manyan tsuntsaye. A ta kabu ba ne da Suleiman, har suka je gaban Annabi Suleiman. Ba kabala ne bi waje dalili, sai ya ce ne muku barka da isuwa, ni ne Suleiman dan Daura, yau ni ne annabin Allah da Allah ya aiko, ina maraba da zuwa. Ya sauka daga kujera ya zo ya tare su da kai, ya ce kai ne shugaba? Ya ce ba na hannunka. Ya kasa, ya yi ƙasa, sai ya rungumo shi, sai ya tsuguna guri, ya ce a ai akwai kujeru da aka rage naku, ai ta aiko ku ku 39, sai da kuka fito ku 45, sai aka cire mutum shida, saboda haka ku 39 ne, ga kujeran ku nan, sunan shugaban kuwa ne ga kujeranka, sunan mabiyin wane ga kujeranka, sai wane ga zaga masu taro na yau sai a rubuta takarda a manna kujerar sarki wane ko in ka je taro kowa da sunan shi a kujerar shi, saboda haka kowa ya duba da sunan shi a kujerar. Wannan yan sako yaya sun gama kai ya ɗau zafi, sun gama firgicewa. Wasu alam a ta ba ne da su ba kamar wata ƙahu mulkar hasana wasu alam an hali akbaru ra'isul qawmi bima ja'u bi fa akbaru ra'isul qawmi bima ja'u bi wa dawo kitabu mamlakati fa nazara fiha. Nan take shugaban tafiya sai ya fito da wannan wasiƙa wanda aka yi ta a ɓoye. Wa ƙala sai ya ga an mata, Annabi Suleiman ya buɗe ta. Fa ata biha wa harraka wa ja'a bi Jibril alayhi salam. Sai Jibril ya zo fa akbaru bima fiha, ya ga mar kaza da kaza. Abun fa ya kai da shi huɗu huɗu kanshi, akwai abin da wallahi tallahi ya gaza bai gani ba. Abun ya wuce tunani saboda mulki da kaifin ƙwaƙwalwa irin na mulki. Matan duk duniya a lokacin in ba annabin Allah ba ba mai hikima ta.
Mata ce mai ilimin gaske. Sai da Jibril ya zo ya ce a ciki akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, gurin gudawa kaza ne, kaza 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 ne. Ta inna biya durata zaminatin gairu musabbabati wajen zatin qala rasul sadaqata. A ciki akwai zare, akwai kaza, akwai kaza. Fa asqaba duratu ma da kan da haidi fi jiz'i. Qala Suleiman man li bi suqbiha. Da aka zo gurin hudawa, Suleiman ya rasa yadda zai yi. Wasu al'ins ya tambayi mutane, wajen ya tambayi aljannu, ba zai yakun inda ilmu zalika. Da mutane da aljannu sun rasa ya za a yi su samu gurin da ake hudawa. Duk taron mutanen nan, kujeru 40,000 na manyan masu ilimi, amma wallahi sun kasa. Har waliyin da ke kusa da shi wallahi ya kasa. Aljanu sun kasa, mutane sun kasa. Sun masa ala shayaɗin shaidanu fa qalu usul ilal qawlati. Sai aka ce a nemo gara. Aka ce ina gara? Aka ce ina sarkin gara, zo da ke da jama'a. Yau ga wani aiki mun rasa da za mu. Fa ja al, sai gara ta zo, aka zashi a ratin fi famiha, sai ta ɗauki gashi ta riƙe da bakinta. Wa dakalar fiya ta shiga a takar jirmin janibin ukura. Da ta tashi ita gara tana kasa, ita tana da wani ruwa a bakinta. Da ta sa kai tana zuba ruwa, tana tafiya, tana jikawa, tana shiga, tana jikawa, tana shiga, har ta fita ta wancan gefen ba tare da ta fasa ba. Ƙala ya Suleiman, da ta gama fitarwa sai shugaban da aka fito da shi sai ya murmushi, ya ce Allah ya taimake ka, haka yi an huda shi daidai. Ƙala ne kulu rizqun fi waki. Sai aka ce wa gara, to kun ga da gara ina abin da yake cinye mana wake, me yake cin wake in an aje? Abin da yake shiga ya ɓata wake? Sun ƙi ci ko me su kun ƙi ci? Abin da in an aje amfanin gona yake mai da shi gari. Sun ƙi ci. Wani sunan shi kun ƙi ci. Abin da in an aje amfani zai shiga ya ɓata, to duk yana cikin dangin gara ne. Duk shi yana cikin nau'in gara ne. An gane ko? Ina kuma abin da yake shiga ya ɓata katako ya mai da shi gari? Tsari. Shi ma kaga abu ne wanda yake shiga ya mai da katako ya zama gari. Shi ma dina nau'in gara ne. Duk dangin su ɗaya. To sai gara ta ce, Annabi Sulaiman ya ce kin gama aiki, da Allah ina son bai buƙatar ki. A ce ina buƙatar duk inda na je kar in rasa ruwan da zan tada gida nan take. Kar in rasa ruwan gina gidana. Ko zan yi gida babba, ba ɗan adam ɗin da ya ga lokacin da na ɗauko tulun ruwa a kaina amma in gama gini na. Aka ce Allah mu ce miki wannan. Yanzu komai girman shuri ya za ga ranar da suka ɗibo ruwa, za a ga layin inda suke ɗibo, kai dai za ka kawai gini ya tashi. Annabi Suleiman ya ce an baki. Ce to akwai ƴaƴana da jikoki na su kuma suna son abincinsu ya zama a jikin katako, Allah min ce musu. To akwai wanda su kuma duk ababen marmari kuwaki kamar gero, dawa da sauransu, musamman wake. Arzikin aka ce an ba ya an ba su, kaga zuwa an ba su ne, in kuma su cikin waken ku kar ku kashe su. Ba da za ka kai cara. Sai da lemu bai kare ko. To kuma za ka ce an ba da abincin su kun wake. Qala laki zalika, Allah mun ce sun mu bayin bainal girma wal jawari bi an amaru an yaghsilu wujuhahum wa aydiyahum. Sai Annabi Sulaiman ya ce, to dama huɗu ya ce akwai magana ba. Nan take da Annabi Sulaiman ya zo ya tsaya aka turo yara, yanzu an zo kan yara ana turo su. Da Annabi Sulaiman ya kalle su, to dama huɗu ya ga sai ya ce wancan Sai shugaban ya ce wancan yaron, ya ce to nuna dai mai lamba kaza, ya ce eh, ba yaro ba ne, yarinya ne ke zo na. Sai shugaban tafiya ya ce Allah ya taimake ka, haka zo nuna mana ƙofar wannan abu. Ta nuna ko macen ke yarinya mace ne. Ya kalli sauransa ya ce duk a kawo mishi abun alura. In ji Annabi Suleiman. Sai ya ce ma yara maza, wanda a yanzu a yara maza suke, ya ce ku yara ku kama alura mu. Da suka fara suna ɗiban ruwa sai suka buga a bayan a nan za su yi wankewa. Ya ce to duk waɗannan mata ne, ko kuma ku zo ku alura. Suna ɗiban ruwa sai suka fara da nan, sai ya ce to waɗannan maza ne, waɗannan masu kayan matan maza ne, wannan masu kayan mazan mata ne. Sai suka ce to mun sallama, kai annabin Allah ne. Kaga duk tanadin da aka yi da maganganun da suka yi da lallan kwashe maganan na maza ko ma na mata na ko an gano ba mata ba ne, maza ne. Na'am. Faƙala ma ƙala na nabi la قالت قال يا سليمان ما جتك؟ قالت كثير في شجرة. فأخبره بما فيها فقال له إن فيها بيوتا صغيرة وسقوفة وجزءا. قال له رسول صديقا فأسقف جرته أدخلها بالخيط. To ɗan uwa, abin da ni na ga yawa fa. A taƙaice duk abubuwan da mutanen Bilkisu suka zo da shi, Annabi Suleiman ya mayyaze, komai ya fito fili. An zo har inda wa jawari amrun bi an yughsilu wujuhu fa ja'ala jariyatan ta'khudhu al-ma'a yadda talau bi ma'i al-ukhra wa taghsilu wujuha wal gilman ya'khudhu kalmayyin bayna thumma radda Suleiman da hadiyata. To wannan kuma duk kyautar da suka ɗauko suka kawo, kambun zinari, menene, waye waye waye, duk ya tattara ce kai, mu ba ma buƙatar wannan ɗan abu da kuka kawo mana, wannan hadiyar ku mayar mata. A tamiduna ni bi malin, ni ne za ta daɗe ni da dukiya? Waje alu aizata wa inni mursalat ilayhi bi hadiyatin fa nazaratun bima yajiru mursalun. Falamma jaa rasul bil hadiyati, yayin da manzo ya zo da kyauta da Suleiman zuwa ga Suleiman, Annabi Suleiman ya ce ta bi dole ni bi malin, ni ne za ku yaudare ni da kuɗi? Wa ma atani Allah, abin da Allah ya bani na annabta, khairu mimma atakum, ya fa abin da aka ba ku. Balantum bi hadiyatikum tafrahun, ku ne kuke alfahari, kuke jin kai da wannan kyautar ta. Lifakarukum bi zuwar irji ilai, ku koma gare su. Falanatiyan nahum bi junudi, daga sanu za mu zo da runduna na ƙibala lahum biha, wanda ba su da iko da ita. Wala nukhrijannahum minha, za mu fitar da su daga garin su bai azillatan kaskantattuwan musagirun. Da gaya mata duk wannan kyautar na ba masu mayar, kuma abin da muke so imani idan mutane musulmi, kamar yadda na ce ta zo musulma, to lallai ne kuma ta zo musulma ba, za mu zo da yaƙi. Zan zo da yaƙi da rundunar shaidanu da aljannu. Falamma raja ilaiha rasul, yayin da manzo ya koma ga Bilqis, ya sarira Bilqis, sai ta ce to, sai ta kama shi ta canza wa gadon ta shi, sai ta waɗansu ɗakuna, sai ɗakin farko aka kewaye gadonta, aka sa ma gadon tuwar wani, aka ɗaure ko ina, aka ɗaure shi. Wannan gadon mai ƙofofi guda bakwai. Aka sake yin wani ɗaki, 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 aka kulle, aka kulle ɗakin farko da wani ɗakin da wani ɗaki, sai da aka yi ɗakuna guda bakwai.
Gadon yana ɗakin farko na tsakiya. Kowane ɗaki in aka yi sai an sa masu gadi, sannan sai a ƙara wani ɗaki, sai a sa masu gadi, sai a ƙara wani ɗaki, sai a sa masu gadi. Babu wani ɗaki da yake da masu gadi sama da 40. Kowane ɗaki da masu gadi. Tana kula da gadonta. Daga nan wata jihar sai ta yi shiri ila masiri ila Suleiman. Ta ce to bari ta tafi zuwa ga Annabi Suleiman. Litan zurma ya murbiya don ta ga menene zai ce mata. Fatar labi isnashir alfan ila sai ta shiri ta ɗan tsantsanci shugabanni, ta sa shugabanni jagorori guda 12,000. Amma kulli irin ulukun kasirata. Misali kamar sarkin sarkin kaza, sarkin kaza, sarkin kaza, sarkin kaza, sai da ta sa manyan sarakuna guda 12,000. Su kuma kowanne yana da hakimai ilin hakimi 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 tare da shi. Ƙala ya ayar malak, shi kenan can an gama shi, Bilkisu ta tunkaro da da jama'ata, tana tafiya duk dajin da ta sauka sai ta mai da shi turbaya. Tana tafiya da dubbai ba kai saka ce wai dawaki dubu kaza ba, ina ta yi taro ƙwarai ta tunkaro inda Annabi Suleiman ne. Can sai aka gaya wa Annabi Suleiman to Bilkisu ba ta kusa, ga ta nan zuwa. Huda huda ya ce ya annabin Allah, matar nan ba ta kusa. Iya eh, yanzu tana kamar menene nisa? Ya ce ai ba ta wuce mil 3 ba. Tana gab mil 3. Kala Annabi Suleiman sai mi ya ce ya yar mara, ya ku jama'a na, wayyukum ya tini bi arsha kamar an ta tuni musulmu, ba abin da nake so yanzu in gani a gaba na sai gadon Bilkisu. Ko ga yadda aka kukkulle gadon, aka yi masa tsare-tsare. Gadon nan nake son a kawo mu. Kamar an ta tuni musulmin tun ba ta zo ta musulunta ba, domin in ta zo ta musulunta gadon zai zama kuma haram. Amma yanzu tun da bata musulunta ba, kayan abokin yaƙi ne za a iya karɓuwa da ƙarfin tsiya a ƙwace. A kawo mun gadon, mulkadi na ɗaƙi na, za ka zo kamar zalika. Nan take cikin aljanu sai wani ya miƙe. Ƙala ifritun min aljin, wani ƙanƙarfa cikin aljanu sai miƙe, me yake cewa?
قال عفريت من الجن أنا آتيك به قبل أن تقوم من مقامك وإني عليه لقوي أمين. قال عنده علم الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. فلما رأيه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أأشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. قال نكروا لها عرشها نقل أم نكون من الذين لا يعلمون.
Ko ifritun ne za?
فلما جاء إلى هكذا قال كأنه هو وأوتي وكنا مسلمين. الله أكبر.
Wannan aljani, malam mai tafsiri ya ce ƙala ifritun min aljin wa huwa qawiyyun shadid, yana da ƙarfi ƙwarai. An ce sunan shi Sahar ko kuma sunan shi Zakawana, ko Zakawana ko Sahar, ɗayan ciki dai, domin duka sunan naki ne wanda aljanu suke keɓantuwa da su. Sai miki ya ce na tika biyu kaba da an ta koma min makami, ni zan zo maka da gadon kafin in ka zauna ƙarfe 6, kafin 12 rana na zo da gadon. An ce shi wannan aljanin wakana galizin ƙato ne ƙwarai, idan ka hango shi ya ɗan durkusa, ya ɗan durkusa haka nan, sai ka ɗauka dutse, yadda ka san ƙaton dutse haka yake yi ɗan duka, za ka ɗauka dutse. Za ka iya zuwa ka hau kan shi, ko ka zo ka fasa duk abin da za ka fasa, ko ka wasa wani abu a kan shi, ko ka zo ka wasa gatarinka ko kota a kan shi, ko kula ka ba zai, ko ka zo ka ɓantari wani abu a jikin shi, ko ka ɓanta ba zai, za ka rantse da Allah dutse.
Katon gaske ne kamar dutse misalin jabal. Shi kuma in yana tafiya ya ɗau ƙadamu muntaha nazari. In sani ya ɗaga ido haka yakan hango kamar kilomita 200. In ya ɗaga kafa can zai aje. Duk inda idon shi ya kai in ya ɗaga kafa can zai aje. Fama. Ya ce zan zo maka da gadon annabin Allah. Sai Annabi Suleiman ya ce Ubangiji na gode. Ka ba ni masu baiwa iri-iri a cikin halittar da ka ban har da irin wannan mai girman halittar. Allah na gode. To sare zauna na gode. Lakin na ni uhibbu asar'u min zalika. Yace wa inni ni in ji saru alaihi akan ɗauko wannan gadan na ƙauye ko mai girman gadon zan iya ɗauko don ina da ƙarfi. Aminu kuma ni amintacce ne ba wani jawari ko gwalagwale da za su ɓace. Ba abin da zai tafi. Alama fi min jawari da gaira zai wuri da Annabi Sulaiman ya ce na gode amma ina son wanda ya baka sauƙi. Ya ana neman yanzu yanzu kai kana cewa yanzu Annabi Sulaiman da Allah ba annabi Allah ba ne. A lokacin duk duniya akwai kamar shi. In ya ce wa Allah kaza ba zai yi ba. To yanzu aikin ba na annabta ba ne, ana neman walitaka ne. Li auliya karamatun la tunkar summa shahidul ardu ayyun yusuf. Waliyai suna da waɗansu karamomi nasu. Mu'ujiza na annabawa, karama na waliyai. Waliyai suna da karamomi iri-iri. Waliyi yana da abubuwa da yawa wanda da ya ce wa Allah zai yi, in ma bai ce ba Allah zai yi. Wanda haka yanzu ana neman waliyi ne kuma. Walitaka ne, ana son kun gani tsakanin Annabi Musa da Khidir. Khidir waliyi ne, Annabi Musa annabin Allah ne. Amma an ji an tadda yaro, Khidir ya kama yaron ya tsinke kai, fit ya cire kan yaron. Annabin Allah ya babatu kai kai a katalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin da kaji ta ke an mene ya za a kashe mutum? Sai ya ce to nan wani taka ne kai shi za mu gaya maka dalilin da muka yi kisa. A to ba zai yi kawai yaro ɗan ƙanƙani bai yi zunubi ba, shekaran yaro 7 ka zo ka kashe shi Halliru. Ya ce to ai yaron in ya girma ya girma ne, in ya girma zai halakar da mutanen ƙasar nan gaba ɗaya in ya girma. Yanzu dan Allah da dai Halliru ya zo mana shegen da ya kawo mana Boko Haram an kashe idan ne tun yana shekara 7 da bai taimake mu ba. Wanda ya kawo mana bala'i a ƙasar nan na raba masallaci da ya zo tun da wuri ya kashe shi da mu zauna lafiya ba. A ce an kashe ƙanƙanin mutumin da in ya girma zai halaka mutane, ai yayi. Ya ce in ya girma zai halaka mutanen ƙasa ne. Sai annabi Allah ya ce to ni ai ban san abu ba, ni sai an girma ne an saba sai in ce wuta. Ya ce to mu tun ba a girma ba an saba za mu gane in an girma za a saba. Wali kenan. Nan take nan kaga a nan a cikin aljannu ma an samu mai wali, wali Ibrit, babban wali Ibrit. Sadaka sai ya ce in ya girma, sai ya ce to ina son mai sauri ne. Qala allazi indahu ilmun min alkitab. To akwai wani abokin shi Asifu dan Barhaya wali. Qala sai ya ce to ana tika minu mai gida ka haƙuri ni zan zo maka da gadan qabala an yartadda ilayka darfuk, kafin in idan ka ya kalli wani guri kafin idan ya dawo, ko kuma ka tsaye da idan in ka rufe kafin ka buɗe za ka gada. Ni zan kawo magana. In na zan tafi ila shay'in fa qala lahu, sai ya ce masa to kai kana ta jan hankali Asibu, duk faɗi abin da ai ya ce kalli duk abin da kake so. Sai ya ce ni ka ce mun, ya ce ka kalli sama annabin Allah, in ka kalla kar ka tsaya ba, da ka kalla ka dawo da kan da sauri, da ka kalla ka dawo kar ba ka tsaya. Ya ce to ni da nake neman abu shi zai tsaya ne. Nan take Suleiman ya haka yana dawa sai ga gada. Annabi Suleiman ne ya kawo gado, wali ne Asifu ne ya kawo, amma in ka tattarawa ya kawo to a ji Allah tukuna.
Ka ci ka ƙoshi ƙya, me ya kawo ke da tuwo? Miya ya hau kan tuwo ko shinkafa ko? To amma waye ƙosar? Amma waye sababi? Yanzu kan Asifu ne ya kawo mana gado da izinin Allah. Lokacin duk da suke wannan magana, shi Asifu ya riga ya magana da Allah, ya ce ga abin da nake so. Allah kuma ya ce an maka. An maka Asifu. To da haka yana kallo sai ga gada. Falan ma da irin mutaqidan inda. Yayin a fanazara ila sama da bi darbi ko wajen mawdu'an bayna yadayhi. Wa fi nazarin ila sama, lokacin da ya nufi zai daga kai zuwa sama da Asif, sai Asif ya kira Allah bismil azim, da suna ɗin ismul azim. Allah ya ce wa fa salahu bi an jara ta tun arli hatta na ba ta ta kursi Suleiman. Nan take Allah ya sa mala'iku suka jawo gadon ta ƙasa, aka kullo da shi ƙarƙashin gadon Suleiman, kawai sai gashi a gaban Annabi Suleiman. Wani ma ne mun ta kira inda yayin da ya ga gadon gashi a nan ta gabansa, kala Annabi Suleiman ya ce haza min faradin rabbi, wannan baiwan faradin ne na Allah. Allah yana son ya gwada ni ne, wai zan yarda akwai wali ko ba zan yarda ba. Ubangiji na yarda da wali ne, auliya karamatu la tunkar. Waliyai suna da karama, ba a ja da karama wali, ba a ja. Da in wali ya ce kaza ka yarda haka ne. Amma ba wali kaurin kauro ba, wali ne sosai, waliyan Allah. Kuma har yanzu ana samun wali, har yanzu. Kuma har yanzu ɗan uwan kana san hanyar ka zama wali, ga hanyoyi cikin abu 11, bari in gaya maka bakwai. In kana son ka zama wali, ka tsaya ka kalli menene Allah yake so, ka tsaya da kafan ka wuri. Menene Allah baya so, kar ka yi. Ka zama mutum mai haƙuri, ka zama mutum baka ba gaba da kowa zahiri da baɗi, ka zama mutum baka wai ga dole sai ka tara wani abu na duniya. Waɗannan ƴan gaɓoɓin za su iya mai da kai wali daga nan zuwa gobe.
A baran nan ma marasa wani.
Wali Allah ya jaddada masa rahama. Allah ya jaddada masa rahama. Saboda haka idan ka kalli irin waɗannan abubuwan, su ne za su tattara ka ba. Amma kullum kana son ka tara, kullum kana son gold, kullum kana son kuɗi, kaga wani ya wuce, to zai mun zo, sai kun zo uwarka. Za ku je. Kawai ka ga wuce da sabuwar mashin ka ce sai kun zo, ina za ku je? Kar ka yarda ka kalli wani abu na wani, kar ka kalli abu na wani. Ka manta da komai ka koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Hada min fadli rabbi li yabluwan. Allah ya ne dan ya gwada ni, a ashkuru zan gode, am akafur ko zan kafirce? A na gode. Allah na gode. Wa man shakara, wanda ya gode, fa inna ma yashkuru nafsi, ya gode wa Allah. Yanzu kaga Annabi Suleiman ya danna kuma ya daina kallon wa, ya daina kallon Asif. Ya bar Asif ya koma zuwa ga Allah. Ya bar Asif ya koma zuwa ga Allah. Duk abin da kaga ka samu, to ka bar wanda ya barka, ka koma zuwa ga Allah. In kuma kana son wannan malam, ka koma maza ka tafi zuwa ga wane? Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
In kuna son manzon Allah, zuru zarari kuma kallu idiyarikum suri ya daibatu warid arif. Ka talaka ka koma ka kalli kan baka da kowa sai manzon Allah. Kaga annabi ya fi uwarka, ya fi ubanka, ya fi ƴaƴanka, ya fi matanka, ya fi dukiyar da kake gidanka, ya fi maka komai. Yanzu nan sai ka zama cikakken wani. Kuma kamar wanda ya kafirce bai inda rabbi, Ubangiji na gani mawadaci ne an karki gabarin halitta. Karimun mai girma mai bidin bilad amma ya tsaye ka baro. Mafifici ga wanda ya kafirce masa nan ne gurin da wanda ga sun yi komo inda ka ja. Qala nakiru la arsha. Nan take Annabi Suleiman, eh? Wannan menene ne? Inda nake ba sai bar maka sun ga dawo ka ba. Annabi Suleiman da yan uwa, yanzu gobe za mu ji abin mamaki ga matar da in Allah ya kai mu. Wannan mata ta cancanci a bata wannan wuri. Wannan mata Annabi Suleiman ya gwada hankalinta. Wallahi kafin ta zo da wannan ƴan millan da suka rage, sai ya ce ma aljanu da shedanu, ku je ku nemo gulagulai da zinare, duk inda ta sa gol Guda ɗaya ku ƙara tara. Duk inda ta sa zinare ɗaya a ƙara tara. Duk inda ta sa alli ilimi ɗaya a ƙara tara. Duk inda ta sa tara a ƙara 90. Duk inda ta sa 90 a ƙara 100. Ko ina aka ƙaƙƙara abubuwa, tsawon gadon, girman shi, faɗin shi, gwalagwalan zinaren shi, aka ƙaƙƙara abubuwa, sannan aka aje a gaban ta, sai ga ta zama za a tambaye ta, za mu ji a take. Dan ma mu nemi ilimi, ba abun alfahari ga ɗan adam ilimi. Alhamdulillah. Allah ya tara mu da salamu ta wata amincewa. Allah ya karɓi ibadojin Ubangiji, wannan ibada da muke yi, Allah ka karɓa mana. Ya wani ɗan uwa ya yi tambaya akan cewa maganganun da aka yi yanzu wurin yana wani ƙasa ne. Ba na yi nazarin abin, amma aka raba kala na ɗaga yanzu na ga wata ƙasa. Za mu ƙara haɗawa sai mu magana yanzu garin Bilkisu na guri kaza, inda aka yi wannan abu yana gari kaza, yana ƙasa kaza. Za mu tattaro su gaba ɗaya sai mu bayani. Insha Allah za mu bayani bayani don jiya ma har wani ya turo mun gurin da ka tambaya, akwai wani cikin 'yan ƙwallon Najeriya ya ce yana ma gurin ne yana kallon karatun da muke. Wai shi ko a kan gaskiya. Ko to wai malam yana ƙara mana bayani, wai tubalin da muka yi magana, Alhaji Malam Sabiu Gero yana ce wannan tsohon masallacin namu da tubalin ake. In an je an kalle za a ga da tubalin ake. Shi kenan ma misali ya tabbata. Da tubalin aka gina shi, Allah ya ji kan wanda suka gina.
Amin.
Wanda suka ce a gina ma, Allah ya tabbata su aljanna.
Amin.
Alfarmar Maulana Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma muna da lafiya raka'a shida sallama uku. Fatiha inna anzalnahu daidai. Fatiha inna anzalnahu daidai. Ya Rahman ya Rahman. Allah ya samu ba.
Amin.
Ya karanta tambaya na ne kuma mun sha ruwa. Alhamdulillah, Allah ya samu ba. Dan ma Allah ya tara mu da salamu tare ta amincewa irin wannan darajoji da karamomi da Allah tabaraka wa ta'ala yi. Allah ka dube mu ga bayinka mun tare a wannan guri, duk wanda ya zo gurin nan Allah kar ya tashi sai ka gafarta masa zunubansa. Allah ka biya buƙatar duk wanda ya zo gurin nan alfarman Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Me raka huɗu? Me raka'a me kullu 40. To malai yana cewa akwai nafila da aka yi ambata raka'a biyu ne kawai sallama ɗaya. Yaya take? Wato abin da ake yi shi ne kowane raka'a akan karanta kulhuwa ne 40. Kowane raka'a ɗaya kulhuwan lahu 40. Raka'a farko Fatiha kulhuwa 40, raka'a ta biyu Fatiha kulhuwa 40. Sai a zauna a yi sallama, sai a yi wurin kulhuwan lahu 40. In ka haɗa kulhuwa 120. An gane ko? Shi ne malam ce a maimaita. Sai salatul baqiya ita kuma kamar yadda aka sani raka'a huɗu ne sallama ɗaya. Ita in an karanta Fatiha za a karanta sura duk wanda ce maka sauƙi. Sai ka ce subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar sau 15 a tsaye. In kai ruku sai ka faɗa sau 10. In ka ɗago ka faɗa sau 10. In ka je sujuda ma sai ka faɗa sau 10. Ka ɗago sujuda farko ka faɗa sau 10. In ka koma sujuda na biyu sau 10. In za ka miƙe sai ka da gwiwarka da hannayenka suna ƙasa sai ka faɗa sau 10. Sannan sai ka miƙe. Duk raka'a hudun gaba ɗaya ka za ka yi shi. In kai sallama sai ka zauna. Wani ya ce meye wuridin? An na ce gaskiya ni da ba na faɗa, ni ne nake yin 50 kawai. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Shine wuridin kwara 50. Wannan shi Ibrahim ya rubuta cikin a tasa da irin wannan sigar. Za ba ta Allah sa mu cika da imani. Akwai wani abu da kuma wanda aka fara yi, duniya ta fara gani, Allah ya amsa irin wannan zama.
Amin.
Saudiya ta leƙa ta ga wahabiyanci ba shi ne kaɗai zai iya riƙe a cikin. Yanzu an yi taro ranar Laraba na duk aƙidojin duniya gaba ɗaya. Gaba ɗaya aƙidojin duniya. An gayyaci kowane aƙida. An Gayyaci manya-manyan 'yan Shi'a, an gayyaci manya-manyan Wahabiyawa, an gayyaci manya-manyan Sufaye, an gayyaci wani babban ma cikin 'yan Ahmadiyya. An yi taro, ana son kawai musuluncin ake son a tunkara. Tun da kafiran duniya suna ɗu kafircin kawai suka ɗaure wa gindi, don duk wanda a yau da abin da ake yi a Falastinu ya gane ba ana yaƙin Falastinu don addini ba ne, a don ƙasa ba ne, don addini. Ba ƙasa ake kallo ba, in ƙasa ne me za su samu a ƙasa? Saboda haka addini bai za ka yanzu mai ruwa Allah zai taimake mu mu koma wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. In Allah ya da wannan taro zai fa'ida, zai alheri ƙwarar gaske. Ba ma karɓar tambaya ɗaiɗai saboda yanayin lokaci. In akwai tambaya a riƙa rubuta ne ana bayarwa, amma me yake ke so ka ce ba mu son mu taɓa da burin ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Allah ƙara mana lafiya.
Amin da su.
Malam, wa'ai wani hadisi ne ake cewa wai in talaka ba shi da abin da ya ci, in ya je gurin wanda yake da shi ya taimaka mai? Wai ake in kai in ka je gurin shi, wai za a kashe ladan aikin alheri a waɗanda ɗaya. In ka koma gobe a waɗanda ɗaya, malam, wa wannan.
Wallahi hadisin ba shi ƙarya ne, ba wannan hadisi. Wani talaka ya je wajen mai shi, ya je ya roƙe shi. Wai ran da ka je wajen mai kuɗin, to shikenan ladan aikin da ka yi in guda 10 ne yanzu saura tara. In ka goma saura takwas. In ka goma haka ne ko? To babu wannan hadisi, wannan ƙarya ne. Babu inda a to me yasa ma ake cewa wa amma sa'ila fala tanhar, wanda ya zo ya roƙa kar a yi mishi tsawa, in ba za a bashi ba a bashi haƙuri. To kaga da an san ya zama da hadisin shi, ai da ayan Alƙur'ani ne za ta yi magana. Wannan babu ma wannan magana. Fatiha salatul Fati. Allah shi kan magabatan mu.
Amin.
Allah saka kowa da alkhairi.
Amin.
Allah ba mu cikawa da imani.
Amin.
Wanda suka sa hannu wajen wannan aikin tayar, gashi aikin tayar.
Amin.
Allah da ya zo ƙarshe, muna fatan masu aikin POP su ma su motso. Allah ya saka musu da alkhairi. Wanda ya ba da ₦5, 10, Allah ya saka kowa da alkhairi. Bismillahir rahmanir.